من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد، جماعة السلام عليكم. يوم الخميس 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1446 daidai, wanda a iya cewa ta zo daidai da Alhamis 13 ga watan Maris, March, miladiya 2025. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince and Princess Estate a nan tsakiyar Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dacewa. Muna karanta tafsirin Suratu Al-Imran, mun tsaya aya ta 136. Mun ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa mu yi gaugawa, mu yi tsere zuwa ga neman gafarar Ubangiji. Kar ku bari wasu su riga ku neman gafara, ku yi rige-rige ne, domin ana samun aljannar da faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. Amma fa masu tsoron Allah kawai za a baiwa, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a halin wadata da halin rashi, da kuma suna kame fushinsu, suna yafe wa mutane. Su ne waɗanda idan suka yi aikin asha suka maza su tuna Allah, su nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba za su ci gaba da wannan aikin ba matuƙar rayuwarsu. Waɗannan su ne masu tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce waɗancan su ne na tanadar musu wata gagarumar gafara, sannan kuma na tanadar musu aljanna. Ƙarƙashin aljanna na akwai ƙoramu iri-iri na kayan buƙata, ruwa, madara, zuma da sauransu, abinda ido bai taɓa gani ba duk na cikin aljanna. Allah ya samu aljanna. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, aya ta 137. Allah ce qad khalat min qablikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce qad khalat min qablikum sunan, wato al'ummomi sun gabace ku waɗanda sun yi wasu ayyuka waɗanda suka zama kamar tarihi, sun kafircewa Allah, Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da su. Al'ummomi sun gabace ku na kafirai. Sunan, wato wata sunna ta Allah tabaraka ta'ala ita ce idan kafiri ya saba wa Allah, Allah tabaraka ta'ala shi kuma yana azabtar da shi. So wannan ya zama izina, wata izina ta gabata. Fasiru fil ardi, ku yi kai komo a doron ƙasa. Ashe yawon ganin abubuwa don wa'azi babu laifi. Kai ko a zuci Ku riƙa yawo a zuciyar kuna ganin a ce ƙasa kaza ga yadda take, ƙasa kaza ga yadda take, ƙasa kaza ga yadda take. Ko ku riƙa jin labarurrukan duniya, kuna karanta jaridu, kuna karanta intanet, kuna karanta, kuna sauraron kafafen yaɗa labarai. Fanzuru, Allah ce ku duba, kaifa kana aqibatul mukaththibin, ya ƙarshen masu ƙaryata kiyama yake, ya ƙarshen masu ƙaryata annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Halaka, Allah yana halaka su. Me ake nufi? Ku shiga hankalinku, ku shiga taitayinku, kar ku yi aikin da suka yi aka halaka su. In kuka yi kuma za a halaka ku. Shikenan, wannan sunna Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Sai Allah ce hadha bayanun linnas.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Hadha bayanun linnasi, wannan duk abin da aka ambata muku tun daga jiya har zuwa bayanin na yau, bayanun linnasi, Allah tabaraka ta'ala ya mana bayani ne ga mutane, abin da zai amfane mutane. Idan muka ji zai amfane mu, za mu kiyaye abin da Allah tabaraka ta'ala yake so da na daga masu takawa. In muka yi amfani da shi zai samu a cikin aljanna. Abinda Allah tabaraka ta'ala baya so na kafirai, idan muka yi amfani da shi muka kiyaye kenan, Allah tabaraka ta'ala zai tsirar da mu daga azabar shi. Ashe Qur'ani ana sai ya zama mana wa'azi ne, darasi, ba wai kawai mu riƙa jin labarurrukan mutanen baya ba, a ce a da an yi kafirai, da an yi kaza. A'a, don ya zama mana wa'azi ne, ibra. Hadha bayanun linnasi wa hudan, kuma shiriya ne. Wannan bayanin, wannan littafin zai shiryar da ku daga barin bata zuwa kan tafarki madaidaici. Kenan idan kuna neman shiriya, to ku karanta Qur'ani. Duk wanda yake neman Allah tabaraka ta'ala shiryar da shi, to ya karanta Alqur'ani. Domin duk kissoshin da za ku ji, duk labarukan da za ku ji, ana son ku ɗauki darasi ne. Ba kawai a ji labari shikenan a yi ta'ajjubi shikenan a ce a wuce wajen. Wani darasi mutum ya koya daga wannan kissar? Kullum abin da za ku riƙa tambayar kanku kenan. Allah tabaraka ta'ala ce wa mau'izatun lil muttaqin, kuma wannan wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah. Idan mutane suka zamanto na kirki, Allah tabaraka ta'ala zai sa su aljanna. Wa'azi ne wannan. Da me da me suka yi na kirkin da Allah ya sa su aljanna? Mun lissafa wasu daga ciki. Idan mutane suka kafirce, aka azabtar da su, azabar da aka yi musu wa'azi ne gare mu mu 'yan baya, don saboda kar mu aikata irin abin da suka yi. Don in muka yi abin da suka yi, Allah tabaraka ta'ala zai mana azaba. Allah kada kai mana azaba ba don halin mu ba. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Shine Allah ce hadha bayanun linnas, to wannan bayani ne fa ne wa mutane, wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatun lil muttaqin, kuma wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah. Allah ka samu daga cikin masu jin tsoron ka. Allah sai ce wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka ta'ala ce wala tahinu, kar ku yi rauni, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin cikin abin da ya same ku a Uhudu. Don saboda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maharban nan kar su sauko daga dutse, suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah tabaraka ta'ala ya cire taimakon da yake ba su, suka ɗanɗana wahala, suka sha wahala, aka fasa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, jini ko ta ko'ina, aka fasa wa manzon Allah haƙora, subhanallah. Sai da sahabbai suka rufe shi, suka hau da shi sama, ana sara ana sukansu, amma haka suka hau da shi sama. Da ƙyar Allah ya taimake mu suka tsirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirai sun yi caso suke su kashe manzon Allah, shi kadai kawai suke so su kashe, a gunsu sun yi nasara. Sahabbai wajen 70 suka yi shahada, mutum 70. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce wala tahinu, kar ku yi rauni, wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin abin da ya same ku a Uhud din.
Wa antumul a'laun, ko ne kuma maɗaukaka, domin ku ke da kalmar shahada. Duk waɗanda aka kashe a cikin ku shahada suka yi, aljanna za su. So kaga ku ne ke da hannu na sama, kuke maɗaukaka. Allah tabaraka ta'ala yake cewa antum a'launa in kuntum mu'minin, matuƙar dai kun yi imani ba ku da matsala. Allah tabaraka ta'ala ya kawo ɗauki, ya aiko mala'iku suka taya mu wannan yaƙin, kuma nasara ta dawo hannunmu da izinin Allah. To Allah tabaraka ta'ala yana cewa kar mu riƙa damuwa, in dai za mu bi Allah, za mu bi manzan Allah, Allah zai ba mu taimakonsa. Amma in muna saba wa Allah, muna saba wa manzan Allah, to kuma me dalilin da Allah tabaraka ta'ala zai taimake mu? To haka rayuwa take gaba ɗaya. In kuna neman taimakon Allah, to ku riƙa bauta wa Allah yadda ya ce, kuma kuna ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ko za ku saba wa manzan Allah, to Allah tabaraka ta'ala kuma zai saba muku. Ƙa'idar Allah kenan, sunnar Allah kenan. Kamar can sama da ya ce qad khalat min qablikum sunanun, akwai wasu sunnoni da suka gabace ku, kafirai da suka ƙaryata manzanninsu, suka karkashe wasu manzannin, Allah tabaraka ta'ala ya ce muka azabtar da su. Shi Allah in dai za a riƙa saba mishi, to shi kuma zai riƙa azabtar da mutane. Amma idan ko kuna masa biyayya, kuna masa da'a, to kuma Allah tabaraka ta'ala ba zai azabtar da ku ba. An gane ko? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza halin da mutane suke ciki na ni'ima sai sun canza da'a da suke wa Allah. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In suna cikin ni'ima, Allah zai ƙyale mu a ni'imar, mai ta jin daɗin ni'imar, har sai lokacin da muka fara saba wa Allah. Daga nan Allah tabaraka ta'ala sai ya cire ni'ima. Shi sunna shi kenan, baya canzawa, tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce in yamsaskum qarhun.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce in yamsaskum qarhun, idan kuna ganin an maku rauni, kuna samun ciwo, don aka zo jihadi dama suna muna rauni ne muna musu rauni, suna ji mana ciwo ne muna ji masu ciwo, suna karkashe mu muna karkashe su. Yaƙi haka yake, kowane ɓangare duka ana samun ainihin rauni. Allah tabaraka ta'ala yana lallashin mu ne sai ce in yamsaskum qarhun, dan kuna ganin kun yi rauni yanzu, faqad massal qauma qarhun mithlu, su ma fa masa rauni irin haka. In za a yi masa rauni su daure, me zai hana ku kuma dan an muku rauni ku daure? Allah yana ƙarfafa mana gwiwa, yana ƙarfafa mana zuciya kan cewar mu dage mu yi jihadin nan. An mana rauni, an fasa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai, jini na zuba ko ina, an karkashe wasu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa tilkal ayyamu, to waɗannan kwanakin na yaƙi za ga wani lokaci nudawiluha, muna cancanza su ne bainan nasu, tsakanin mutane. Wata rana nasara a gare mu, wata rana kuma nasara a kanmu. Mun yi Badar, mun yi nasara, mun zo muna ta jin daɗi, muna ta jin daɗi. Kafiran Madina suna ta mamaki, ‘yan mutane ‘yan kaɗan masu rauni, kuma yunwar Madina da zafi zazzaɓin Madina duk ya cinye su, amma sun je sun yi nasara akan kafiran Ƙuraishawa. To gashi yanzu an zo Uhudu, Allah tabaraka ta'ala, nasara da farko tana hannunmu, don kafirai sun fara guduwa. To amma kuma da aka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Masu harbin nan da aka ce kar su sauko daga dutse suka sauko, sai Allah tabaraka ta'ala ya cire hannunsa. Aka ɗanɗana mana azabar da bamu taɓa jin irinta ba. Aka karkashe sahabbai sun kai 70. Aka fasa wa manzon Allah kai da haƙora, aka kusa a kashe shi, aka yi abubuwa da ya gasu nan. Sai Allah tabaraka ta'ala a yanzu daga baya ya aiko mala'ikunsa suka taimake mu. To shine sai yake cewa in kuna ganin kun an maku rauni yanzu, ai su ma an musu rauni, su ma an kashe wajen mutum 70. Amma ku sani kwanakin yaƙi haka abin yake, wata rana gare ku, wata rana a kanku. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, muna cancanza su ne tsakanin mutane. Dan ayi nasara a kanku bai nuna cewa ba ku ke da gaskiya ba. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wal ya'lamu Allahu alladhina amanu. Allah tabaraka ta'ala ya haka ne don ya bayyana da waɗanda suke da imani na gaskiya. Akwai waɗanda suka gudu ba su tsaya an yaƙin Uhud da su ba. Akwai wanda kuma a'a sun tsaya ana yaƙin da suka ji ana ta yaɗa ƙaryar cewar an kashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai suka gudu. Wasu sun gudu suka dawo. Duk Allah tabaraka ta'ala yana nuna wa mutane waɗanda level, wato matakin imanin mutane. Waɗanda suka gudu tun kan a yaƙin mun gane cewa waɗannan ba su da imani. Akwai kuma waɗanda suka tsorata ne suka gudu suka dawo, Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu. Za mu ji daga cikin waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya yafe ma a cikin wannan sura insha Allah ta'ala. So ashe mutane sun tsorata sun firgita, daga nan sai kowa aka gane matakin imaninsa. Allah ya ce wal ya'lamu Allahu alladhina amanu. Sai kuma ya ce dalili na biyu, wa yattakhidha minkum shuhada. Allah ya haka ne don a samu masu shahada daga cikin ku. Wayannan 70 din duk shahada suka yi. Allahu akbar. Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya rubuta mu daga cikin masu shahada mu ma. Wa yattakhidha minkum shuhada. Amma to kamar mutum ya tambaya, to me yasa Allah yake son a samu masu shahada a cikin mu? Shahadan nan fa, idan mutum ya mutu domin taimakon addinin Allah, ko a fagen fama ko a gida ko wane ne, duk wanda aka kashe shi saboda addinin Allah ya yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Haka nan wa man qutila duna dinihi shi ma fa huwa shahid. Wanda da aka kashe shi saboda yana taimakon addininsa, shahada yi. Ita shahadar nan, idan mutum ya mutuwar shahada kai tsaye yake tafiya aljanna, sai dai ya ɗauko haƙƙin wani kuma, amma kai tsaye Allah tabaraka ta'ala ya yafe masa abin da ke tsakanin shi da bawa da Allah. Allah ya yafe abin da ke tsakanin shi da wannan bawan da ya shahada. Sai dai tsakanin bawa da wani bawan kuma in akwai haƙƙin wani to sai an cire masa. To ashe shahada ɗaya daga cikin hanyoyin da take kai mutane ga aljanna ne cikin sauƙi. To tunda Allah ya wajabta jihadi akan al'ummomin da suka gabace mu, kuma za a samu tabbas waɗanda suka yi shahada kuma aljanna za su. To Allah tabaraka ta'ala mu ma sai ya wajabta mana jihadi don aka samu masu shahada mu shiga aljanna. Allah baya son su fi mu yawa a gidan aljanna. So duk abin da ya wajabta musu da za su shiga aljanna da shi ya wajabta mana. An fahimci wannan? Wa yattakhidha minkum, kuma a samu masu shahada daga cikin ku. Allah ka rubuta mana mutuwar shahada. Wallahu la yuhibbu zalimin. Amma ku sani Allah baya ƙaunar azzalumai, waɗanda suka zalunce ku, waɗanda suka muku ta'addanci, Allah tabaraka ta'ala baya ƙaunar su. An fahimci wannan? Duk waɗanda suke ɗaukar makami bisa ga zalunci suna ainihin cutar da bayin Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ce baya ƙaunar su. Ina masu ɗaukar makami su riƙa satar mutane, kidnappers, wannan zalunci ne, Allah baya ƙaunar su. Ina bandits wanda za su shiga su ta kashe mutane suna kwashe dukiyoyin mutane, su ba wai sata mutanen ce ta dame su ba, su kawo rashin zaman lafiya kuma su tarwatsa tattalin arzikin jama'a. Allah baya son zalunci. Ina Boko Haram, waɗanda su in dai ba kai ɗan Boko Haram ba ne Su ba ruwansu, kawai jininka ya halatta. Allah baya son zalunci. An fahimci wannan? Ina ɓarayin gwamnati wadda za su riƙa ɗiban dukiyar jama'a bisa ga zalunci, suna abin da suka so da ita a kan kansu da 'ya'yansu, iyalinsu. Allah baya son zalunci. Ina mazaje masu mata biyu zuwa sama, ana fifita wata akan sauran? Wannan ma fa zalunci ne. Allah tabaraka ta'ala baya son zalunci. Ina masu 'ya'ya waɗanda suke fifita wani akan sauran 'ya'yan, ai masa kaza, ai masa kaza, ai masa kaza, sauran 'ya'yan suna kallo? Wannan ma fa zalunci. Allah baya son kuma masu zalunci. Zalunci kowane iri, Allah tabaraka ta'ala baya ƙaunarsa, na kuɗi ko na ɗabi'a, tarbiyya ko aƙida. Duk da za a ɓata aƙidun mutane, Allah tabaraka ta'ala baya son haka. Allah sai ya ce waliyumahhis Allah.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa waliyumahhis Allahu alladhina amanu. Allah tabaraka ta'ala yana haka ne don ya tsarkake masu imani, ƙara tsarkake mu Allah tabaraka ta'ala yake daga zunubanmu da kurakuranmu. Ita shahada tana kankare duk zunubai tsakaninka da mahaliccinka. An fahimci wannan? Sai Allah tabaraka ta'ala ce wa yamhaqal kafirin, sa'annan kuma kafirai a halaka kafirai, sa'annan kuma a tafi da ƙarfinsu, ya zama to ba su da ƙarfi, an nasara a kansu, an halaka gaggansu. Saboda haka sai a karya musu gwiwa. Ashe jihadi yana hana azzaluman kafirai zalunci. An gane ko? Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ke cewa a'iddu lahum masata'tu min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. In kuka yi tattali, kuka iya sarrafa makamai, kuka iya jihadi, wannan kawai iyawar za ta sanya tsoro a cikin zukatan kafirai. To in kafiri yana tsoron ku, to ba zai cutar da ku ba, zai muku ta'addanci ba, saboda ya san duk abin da ya yi, abin da zai biyo baya ya ninka wani. Amma idan ya zama to ku iya jihadi ba, ku san makamai ba, ba ku san yadda za ku sarrafa makamai ba, kafiri ya tsokane ku, ya ga ba ku iya yin komai ba, to ya samu hanyar da zai rena mutane, ya samu hanyar da zai rena mutane. To Allah tabaraka ta'ala yana son ya tafi da wannan tsananin da ke cikin zukatansu, sai ya wajabta mana jihadi, kuma yake cewa kar mu saurara musu, mu nuna musu cewar mu ma fa mun iya jihadi, don saboda 'yan baya su zamanto sun shiga taitayinsu, kar su riƙa cutar da musulmi da musulunci. Allah sai ce am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am hasibtum an tadkhulul janna, to ko kuna tsammanin za a ce ku shiga aljanna ne kawai? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah tabaraka ta'ala bai bambanta ma mutane waɗanda suke jihadi na gaskiya ba, wa ya'lamu sabirin, kuma ya nuna mutane masu haƙuri. Wato masu jihadi na gaskiya su ne suke jihadi, kuma suke samun nasara, kuma suke da haƙuri. Don yaƙi sai an yi haƙuri. Idan mutum bai da haƙuri ba zai iya yaƙi ba. An fahimci wannan? Wani mutum yana an zo yaƙi, yana ta ƙoƙari, sai mazala ana labarin sai ce ɗan wuta ne. Sabai sai suka yi mamaki, a yadda yake da ƙoƙari ya shiga cikin kafirai ya fito kawai duk jini ya karkashe su, mazala ce ɗan wuta ne. Sai wani sahabi ya ce ni ƙoƙarin ga me wannan mutumin yake yi ne da mazala ce ɗan wuta ne. Ya ce ana jihadi amma idon shi na kan wannan mutum, ana jihadi idon shi na kan wannan mutum. Sai ya ga an yi wa mutumin rauni, rauni mai tsanani.
Sai ya ce sai na ga ya sanya mashinsa a ƙasa, tsinin na sama. A wata ruwa ya ce da daddare sai ya kifa ƙirjin shi akan mashin ya kashe kanshi. Sai ya ce sai na zo wajen manzo na ce, ya Rasulullah, mutumin nan da kace dan wuta ne, kaji kaji abin da yi. Sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, na shaida babu abin bauta daga cancanta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne. Wato wahayi aka yi mu, wahayi aka yi mu. Ashe kenan akwai wanda bai da haƙuri a wajen jihadi, an mai rauni sai ya ga shi zai iya haƙuri da wannan raunin ba, sai ya kashe shi. Kafirai ne suke yin wannan, ba ɗabi'ar musulmi ba ce, bai kamata musulmi ya haka ba. Duk musulmin da ya kashe kansa, Allah tabaraka ta'ala ya sa shi a wuta, kuma zai tashi azaba kafin ma a tashi kiyama. So kar ki ga rayuwa ta yi kunci, mutum ya ce bari ya kashe kansa ya huta. Wa ya sanar da ke cewa hutu ce mutuwa? Ba lalai ba ne. An fahimci wannan? Kuma ma haramun ne a musulunci mutum ya ɗauki ransa da kansa, ba ya halatta. Allah tabaraka ta'ala yana cewa irin wannan wajen, alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Mutane za su ce sun yi imani na ƙyale su ba a jarabce su ba. Ai jarabawa ce, jihadin nan babbar jarabawa ce. Ku je ku yi jihadi, ku yaɗa addinin Allah, ku tunkuɗe zalunci a doron ƙasa. So kar ku taɓa tsammanin za mu shiga aljanna kawai ba jarabawa. Wani jarabawar shi na sha faɗi a kan iyayen shi ne. Allah tabaraka ta'ala sai ya baki iyaye fitinannu, kuma dole ki haƙuri da su, jarabawa ce. Wani jarabawar shi akan mijinta, ko wani namiji ne matar shi, sai Allah ya bashi mata fitinanniya, kuma dole ya haƙuri da ita. Wani jarabawar shi akan 'ya'yan shi, bai da matsala da matar shi, ba ta da matsala da mijinta, amma 'ya'yansa akwai waɗanda ko wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanya shi ya zama fitina a gare su. Wani makwabta ba shi da matsala da matar shi, ba ta da matsala da mijinta, ba su da matsala da 'ya'yansu, ba su da matsala da iyayensu, amma makwabta Allah ba su fitinannun makwabta, ko kuma fitinannen makwabta, ko fitinanniyar makwabciya. Wani jarabawa ce don duk a kankare mana zunubanmu da kurakuranmu. Wasu kuma addinin a ce su je jihadi, wani shi zai iya komi amma banda jihadi, to jihadin nan jarabawa ce a kansa. Wani zai iya komi banda azumi, shi ba zai iya azumi ba, azumi jarabawa ce a kansa. Wani zai iya komi banda sadaka, shi dukiya kuɗin aljihun shi ne ba zai iya bayarwa ba, to yayi sadakar nan jarabawa ce a kansa, dole ya riƙa yin sadaka in yana son aljanna. Allah tabaraka ta'ala yake cewa, am hasibtum an tadkhulul janna, kuna son ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah tabaraka ta'ala bai nuna mutane waɗanda suke jihadi na gaskiya ba, kuma ya nuna muku masu haƙuri ba. Ita jarabawan nan tana ƙara inganta ko ƙarfafa imaninmu ne. Duk wanda ya ga cewa an masa jarabawar ya ci jarabawa, to imanin shi yana da ƙarfi, sai ya ƙara inganta shi. Wanda ko aka yi masa jarabawa ya ga ya faɗi jarabawa, to imanin shi yana da rauni kenan, yana buƙatar ƙarfafa imanin shi. To kun ga ashe ita kanta jarabawar amfanin mu ce. An fahimci wannan? Amfanin ya dawo gare mu. Saboda haka na ashe jarabawar nan tana da amfani a gare mu. Sai dai mu ta roƙon Allah, Allah kai ne mai zuciya zukata, Allah ka ba mu jarabawa da zukatanmu za su iya ɗauka. Allah ka yi mana jarabawa da imaninmu zai iya ɗauka. Allah kada ka jaraba mu da abin da zai girgiza imaninmu, ya zamanto cewa a'a mun rasa imani. Allah inda ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Inda muka gaza, Allah ka cika mana. Allah inda muka iya, Allah ka ƙara mana falalanka. Allah ka samu aljanna. Allah jikinmu ba zai iya ɗaukan azabarka ba, muna da rauni Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon cin duka jarabawa da za ka yi mana, don aljanna ka muke so, Ba ma son wutarka, Allah ka raba mu da wuta, ka sa mu aljanna. Sai Allah yake cewa:
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah tabaraka ta'ala ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta, tabbas haƙiƙa da kun kasance har kuna gurin a ce a zo a yi jihadi ku yi shahada. Akwai wani ana ce masa Anas dan Nadr, an tafi yaƙin Badar baya, aka dawo sai ya zo yake cewa ya Rasulullah, an je jihadi bana nan, amma duk ran da aka ce za a yi wani jihadin, in Allah yadda sai na nuna wa Allah gaskiyar imani, wato da gaske nake jihadi nake so ne kuma na yi shahada. To yana daga cikin wanda ya shahadar Uhud. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa walaqad kuntum, daga cikin ku akwai wanda tamannawna al-mauta, suna fatan mutuwa, shahada kenan, min qabl an talqaw, tun kafin ma su ga mutuwar. Sai Allah ce faqad ra'aytumuhu, haƙiƙa kun ganta, wa antum tanzurun, kuna kallo. Ma'ana an sha wahala, an shiga lokacin da yake kusan kowa ma yana iya mutuwa a koyaushe. Wannan yaƙin da ya caɓe ɗin nan na Uhudu da ya lalace saboda waɗanda suka saba wa manzo Allah sun sako, ai kamar za ku iya taɓa mutuwa ne ma ga ta kawai saboda tsoro da kuma kusan kowa ya kwanta dama. Shine Allah tabaraka ta'ala ya siffanta mana mutuwar kamar ga ta nan ne za ku iya ma taɓa ta, kuna kallanta da ido. Kusan kowa yanzu kawai a ce ai wani ma an kashe shi, ai wani ma ya shahada, wani ma ya shahada. Sai da aka ƙirga mutum ɗaya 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 har 70 ko fiye da haka wanda suka yi shahada. Kai an ji jiki lokacin, Allah kawai ake roƙo. Allah tabaraka ta'ala daga baya ya tausaya wa ainihin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sauko da mala'iku. Shine Allah ke cewa daga cikin ku akwai wanda suke fatan mutuwa su shahada ko? To gashi kun ganta kuma da ido kuna kallo, to menene? Shi sa ba a cewa Allah kawo, Allah kawo bala'i, ko Allah ka kawo mutuwa, ko Allah kawo rigima. A'a, ba a fatan duk waɗannan abubuwan da suke ci baya. An sani ba a shiga aljanna sai an mutu, amma mutum ba zai fatan kuma mutuwa. Wani baya da lafiya, maza Allah ya zo gaishe shi sai ya ce ya Rasulullah, kaga abin da mutum huta. Sai maza Allah ya ce a ka ce ne Allah ka raya ni in rayuwa ita ce tafi zama alkhairi, ko kuma Allah ka ɗauki raina idan mutuwa ita ce. Wato ya gabatar da rayuwa akan mutuwa. Amma kowa ya san za a mutu, amma ba mutum bai cewa Allah kawo mutuwa, Allah kawo sanadin da za a yi ta mutuwa, Allah kawo faɗa a yaƙi a karkashe mutane. A'a, ba a fatan haka. Ko da yaushe ana fatan mai zaman lafiya. Allah kawo mana zaman lafiya. Idan rigima ta zo, shikenan sai a yi haƙuri, a tsaya a yi kariyar kai, a yi jihadi, kar a gudu, ba gudu ba ja da baya. Domin kun gudu ma mutuwar da kuke guje mata, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, za ku haɗu da ita can inda za ku. Saboda haka shi ba a guduwa, sai a tsaya jajirce a yaƙi don kariyar kai da addini. Amma ba a fatan yaƙi, ba a fatan yaƙi, sai dai in ya zo to sai a yi haƙuri. Allah tabaraka ta'ala sai ce wa ma Muhammadu.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Shi fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne. Da wasu suke jin raɗe-raɗi, shaiɗan na yaɗa raɗe-raɗin cewar an kashe Annabi Muhammadu har suna guduwa. To ai Annabi Muhammadu manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun gabata kafin shi. Wato ai wasu manzannin zamanin su ya wuce, kuma duniya bata tsaya ba, bautar Allah bata kare ba. So haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan da za a kashe shi ma, shine Allah ce afa in mata, inda zai mutu, zai rasu, aw qutila, ko a kashe shi, in qalabtum ala aqa, shikenan sai ku juya baya, sai ku ridda. Wato abun mamaki, kar ku yi haka. Wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya juya baya, wato ya ridda, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Kar ku ɗauka kun cutar da addinin Allah. Idan da duk mutane da duk aljanu kowa zai zama ya fi kowa fajirci, a ce kowa ya zama kamar Fir'auna, ya ce shi ma Allah ne, wannan ba zai cutar da mulkin Allah da komai ba. Kamar yadda zuwa cikin hadisul qudsi, manzo Allah yake cewa Allah yana cewa, ya ku mutane, da a ce daga na farkon ku har zuwa na ƙarshen ku, da mutanen ku da aljanun ku, za ku zamanto kamar zuciyar wanda ya fi kowa fajirci, wato ku ce ba za ku bauta Allah ba, ku yi tawaye. Manzo Allah yake cewa Allah ya ce wannan ba zai tauye komai a mulkinsa ba. To kafin ya halicci duniyar, su wane ne ke bautan shi? In ya halaka duniyar kafin ya tashi kiyama, sai lokacin da ya ga dama, suwa za su bauta mashi a lokacin? A kiyama ma ba ibada, ba bauta, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba duk daɗi kawai za ku yi ta morewa. Duniya ce gidan shuka, lahira ita kuma gidan girbi. Shi Allah ba buƙatar sai an bauta mishi mulkin shi zai ɗaukaka. An fahimci wannan? Dama can Allah ɗaukakakke ne. Allah tabaraka ta'ala ya ɗaukaka, mulkinsa ya ɗaukaka tun dama. So idan mutane suka ce za su yi ridda, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba. Hasali ma ko nawa ne a cikin halittar gaba ɗayan duniyar nan tamu ba ta wuce ɗigo ba, ta ma kai ɗigo ba akan girman sauran duniyoyi da Allah tabaraka ta'ala ya halitta. Idan duniyar gaba ɗayanta ba ta wuce ɗigo ba ɗis, to ina kafirai da suke cikin wannan ɗigon ɗis ɗin? Ba su da yawa. Saboda haka dan kafirai, kai mutane da aljanu duk da ke cikin wannan ɗigon da za su ce ba za su bauta Allah ba, to ai akwai wasu ɗage-ɗagen da sun kai wannan sau miliyan nawa a girma. Cikinsu akwai halittu, su kansu waɗannan halittu ne kuma suna bauta Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. So ku gane shi mulkin Allah baya buƙatar sai wani ya bauta mishi. A bautar ma in kun yi amfanin ku ci, saboda ku za a ba lada, a ninninka ladar, a shigar da ku aljanna. Ashe ku kuka mora. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ce wasa yajzillahu shakiri. Allah tabaraka ta'ala zai saka ma bayinsa masu godiya, mana masu bautarsa, zai taimake su, ya ba su nasara. In an yi shahada ya sa su a aljanna. Waɗanda ma ba su yi shahada ba za su dawo gida da ganima kuma da lada mai tarin yawan da za su shiga aljanna. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala baya kiran sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tsoronsa sai ya gwama da wani abu da za ku gane girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ya ce wa ma Muhammadun, sai ce illa rasulun, ashe rasulullah. Wani waje ce Muhammadun, sai ce rasulullah. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah. Duk inda Allah tabaraka ta'ala ce Muhammadu, sai ya kawo kalmar Rasulullah, wata kalmar da za ta nuna girman shi da matsayin shi. Babban mutum ne a wurin Allah tabaraka ta'ala. An fahimci wannan? Sauran annabawa ma manyan mutane ne, amma Allah yakan ambaci sunansa kawai sai ce Yusufu, Annabi Yusuf kenan, a'rid an hadha. Wa laqad atayna Musa, Sai ce Musa. An fahimci wannan? Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko da yaushe sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya kai wannan annabi, ya kai wannan rasulu, manzo. Allah tabaraka ta'ala sai ce kar ku riƙa kiran sunan Annabi Muhammadu kamar yadda kuke kiran sunan junan. Shi sa ko matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu ta'ala an ummahatil mu'minina wal mu'minat ba sa cewa mai gida Muhammadu, a'a, mai gida, a'a, sai dai su ce mai ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Hatta su fa an hana su kiran sunan shi tsura. To kullum ina karanta irin wannan nakan tuna waɗanda suke kiran sunan manzo Allah tsoron sunan, su ce wai yabon shi suke yi. In kai magana a ce ba ka son annabi, suna kiɗa suna Muhammadu manzo na Muhammadu, ko har kuma a ce ɗan Amina, a ce angon Aisha misali, astaghfirullah, ina girmamawa a nan? In kai magana ka ce Allah ya hana a kira sunan manzon Allah tsora, sai ce baka kaunan yabon manzon Allah. Ai ana yabon shi, amma ko yabon shi zaka yanzu in mahaifinka ne kana bin shi kana cewa angon Aisha, hala yayi amarya Aisha, kana ce mashi angon, zai ce maka in ma ba zai ma ko zai ce ban san rashin kunya. Haka zai ce ma kai ban san rashin kunya. In kuma yana da sauran hannu zai kai ma bugu ne, domin ai ba abokin wasan ka ba ne. To wallahi tallahi manzan Allah ya fi babanka daraja, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan Allah da kanshi yana saka ya sunan manzan Allah, baka da wani dalilin da zaka kira sunan manzan Allah tsura ka ce wai kuma yabon shi kake. Yin hakan nan kuskure. Allah ya sa ku gyara. Za mu tsaya nan inda tambaya ana iya yi. Wasu ji shakin a za a iya karanta aya ɗaya ko? Karanta mana aya ɗaya. Ku rubuta tambayoyin ku kafin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Ku bar ganin an wahala, an ji jiki, an farfasa ma wasu jiki, an fasa kan manzon Allah, an fasa musu haƙori, amma shi jihadi ba shi ke kawo mutuwa ba. Abin da ya kamata mu gane ke, ajali ne ke kawo mutuwa. In Allah ya kaddara cewar wani zai mutu lokaci kaza, to wannan lokacin ba zai wuce ba face wani ya rasu, ko da yana kan gadonsa ne na bacci. An fahimci wannan? Zuwa jihadi ba shi ke kawo mutuwa ba. Mutuwa Allah ya kaddara duk ran da zai mutu akwai ajalinsa, iyakansa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah, babu ran da zai mutu sai da izinin Allah. Kitabun mu'ajjala, wato ajali ne rubutacce. Saboda hakan nan, kamar yadda Khalid yake cewa uwar rago ai miki jaji, ba kwazazzabo, babu tuddai da Khalid bai shiga ba, gashi yau zai mutu a kan gadonsa. Wato jihadi ba irin wanda Khalid bai yi ba, amma bai mutu ba. An yi rauni, an yi kaza, amma duk da haka sai wani ya ci gaba da jihadi. Sai ga shi ajali ya zo wuce yana ɗaki a kan gado. Mun gane cewa ba jihadi ne kashe mutane ba, kwana ne jihadi. An bai wani Allah tabaraka ta'ala ya wani yuridu thawaba duniya, wanda yake neman ladar duniya, lada a nan duniya, mutum ne za mu ba shi. Me yake nema? Abin duniyar nan kawai. Duk wanda ya jihadi, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai waɗanda suka fito don neman abin duniya, ganima kenan. Su jihadin su sun fito ne don saboda samu ganima, ba wai don Allah ba. Amma daga cikin ku akwai waɗanda suka fito jihadi don neman lahira, wato aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya san kowanne daga cikin su. Sai Allah ya ce wa man yurid thawabal akhirati nutihi minha.
Wanda kuma yake neman ladan lahira za mu bashi. Shi aljanna yake nema, za mu bashi. Wanda duniya yake nema, za mu bashi. Allah yana duba zukatanku ne da niyoyinku da ke cikin zukatanku, sai Allah tabaraka ta'ala ya biya muku bukatu irin abin da kuke niyya. Idan kuna niyyan duniya ne, to Allah tabaraka ta'ala sai ta buɗa muku duniyar gwargwadon abin da shi Allah tabaraka ta'ala ya so. Ba lalai ba ne ku samu duka abin da kuke kwaɗayi. Idan kuna nufin lahira ne, Allah tabaraka ta'ala sai ta buɗa muku hanyoyin samun aljanna, wato hanyoyin da za ku ta ayyukan alkhairi kuna samun lada, ku tara lada mai thawabar duniya nu'tihi minha. Wanda duniya yake nema za mu bashi ita. Wa man yurid thawab al-akhirah, wanda kuma lahira yake nema, nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Da sanu dai za mu saka ma masu godiya, wato masu bautar Allah tabaraka ta'ala da masu ƙarfin imani daga cikin mu. Allah ka tara mu duka a cikin gidan aljanna. Tambaya. Matsala ce ta aure, kamar za a yi sai a fasa, kuma ina ta roƙon Allah amma har yanzu Allah bai yi ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala wannan auren alkhairi ne, Allah ya tabbatar da shi, ya gaggauta yinsa. Idan ba alheri ba ne, Allah ya kawo mata miji nagari wanda yake shine mafi alkhairinta kuma abokin zamanta a gidan aljanna. Sai su ce, don Allah malam, ina neman addu'a. To a ga addu'ar na an yi ta, Allah tabaraka ta'ala ya taimaka. Wani lokaci kuna son abu amma ba alheri ba ne a wajen Allah. Wani lokaci kuna ƙin abu kuma sai ya zama to alheri. Eh, Allah shi ne ya sani, ko ba ku sani, shi sa ake baiwa Allah zaɓi. Aka yi istikhara, a roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala ka zaɓa mana mafi alkhairi. To idan Allah ya amshi addu'ar, sai mutum ya ji zuciyar shi ta karkata akan yi din ko kuma ta karkata akan bari, sai ya bi abin da bayan ya yi istikhara zuciyar shi ta karkata akai. Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya ba da zaman lafiya gidajen auratayya, kuma ya ba da zuriya tayyiba. Allah ya ba mu ladar azumumukan da muka yi, sadakokin da muke yi, karatuttuka alƙur'ani, addu'o'i, tsayuwar darare da ciyar da masu azumi da muke. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lada. Allah ya sa ladar a cikin mizanin ma'auninmu na lada ranar kiyama. Allah muna roƙonka ka gafarta mu iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu da ƴaƴanmu da abokananmu. Kullum nakan ce aljanna ba ta daɗi, a aljanna ta fi daɗi kai idan ka ga waɗanda ka sani. Aljanna ta fi daɗi in mutum ya ga waɗanda ya sani a cikinta. Kika ga iyayenki, kika ga ƴaƴanki, kika ga ƴan uwanki, kika ga ƙawayenki, a aljanna ta haɗu. An fahimci wannan? Don Allah tabaraka ta'ala yana cewa waɗanda suka yi imani muna haɗa su da zuriyarsu a daraja ta sama, ba tare da an rage muku ku waɗanda kuke darajar sama ta aljanna ba, ba tare da an rage muku ladarku ba. Ashe ganin an kawo muku iyayenku ko ƴan uwanku ko abokananku ko kaza don a ƙara wa aljanna armashi ne. Allah sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.